Na ɗaya daga cikin abubuwan da ya ɗauki hankalin mutane sosai a cikin satin nan shine na bayyanar bidiyon tsiraicin wata jarumar TikTok mai suna Hafsa. Abin da ya janyo cece-kuce sosai a kafofin sada zumunta. A yanzu wannan matashin da kuke ganin sa a wannan bidiyon zai muku cikakken bayani akan alaƙar su da Hafsa. Kasancewar tare aka fara ganin su tun a lokacin da suka fara yin bidiyon TikTok suna wallafawa a shafukan sada zumunta domin nishaɗantar da jama'a.
Ko me ba, saboda duk kun riga kun kalli bidiyo, saboda a comment ɗina ana zuwa a ce Hafsa ta yi bidiyo, Hafsa ta yi bidiyo. Wallahi wallahi yadda kuka ga bidiyon nan haka na gani. Ba ni da wata alaƙa da sanin bidiyon nan, yadda aka tura muku haka aka tura mu. Hafsa abokiyar aiki na ce, tare muke zuwa mu muku content creator, wanda ana yi ana yi har ya zo ya samu problem, Hisba suka yi magana. Aka dina kuma aka dawo ake ci gaba da zumunci, ana ganin mutuncin juna. Do daman Hafsa a matsayin kamar yaya na ɗauke ta kuma 'yar uwata. Amma ba ni da wani sani na personal life ɗin Hafsa bayan content creating ɗin da muke zuwa muku. Wallahi wallahi ban sani ba. Sannan ina mai takaicin da a ce 'yar uwanmu musulmai kuma 'yan uwanmu da muke yin aiki muke bidiyo da ita, wannan abin ya faru da ita. Ina mai ba wa 'yan uwan Hafsa haƙuri da duk wanda ya san mu, ina mai ba shi haƙuri, saboda Hafsa ta cuce mu, ta cuci kanta, ta cuci duk wanda ya san ta yake mu'amala da ita, ta cuce mu. To kowa bai wuce nashi ƙaddara ba, duk da ƙaddara da kuma kai abin da kake ɗaurawa kanka. Akwai abin da in aka ce maka ka yi ba za ka iya yin shi ba a rayuwa. Kuma in ka gan mu ka san bidiyo ne yake sa mu au abu. Amma wallahi wallahi duk wanda zai gama a guri in ba na bidiyo ba, ƙarya yake ce yau ya gama a gurin iskanci ko fasikanci. Babu, kowa kuma baya wuce ƙaddarar shi. Amma kuma ka kyautata wa kanka yanayin yadda zaka tsara kanka, saboda idan Allah ma yana cewa tashin taimake ka, ka yi mai kyau ka ga mai kyau. Sannan ko zunubi kake kana ɓoyewa, Allah yana sa ma ran shirya. Amma ka yi abu ka fito ka nuna wa duniya bai yi ba, duk da bata so ko ban san dai ya akai ba, ba zan ce gashi ba. Amma dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na san dole za a ce Hafsa baby talawansi, ba yadda za a yi in goge wannan, saboda ba ku san Hafsa ba, ni na kawo Hafsa muka fara kwanta muke yi da ita. Amma wallahi wallahi na rantsi da Allah ba ni da masaniya game da bidiyoyin da Hafsa aka saki. Ban san wani abu daga personal life ɗin Hafsa ba. Tsakanina da Hafsa mai rayuwa content creator, in waya ta kama mu tattauna a rayuwa haka, followers sun yi waye da waye sun yi. Kuma da Hisba ta nuna, ku kanku shaida ne yan TikTok, kun sani na sani. Hisba ta yi magana akan bidiyoyi kuma kuna gani kun san yaushe rabon da mu zo muna rawa muna abu. Wallahi wallahi ban san komai game da bidiyon da Hafsa ta yi posting. Ina mai ba wa jama'ar jihar Kano haƙuri a ce 'yar Kano ce ta aikata wannan abin. Ina mai ba ta haƙuri. Kuma mutane da suke judging ɗin mu wrong, suna ganin kamar mun san wani abu danganci abubuwa, wallahi ban sani ba. Ban sani ba saboda ba na ɗaya daga cikin wa'anda na sani zan aikata wa'annan abubuwan. Bai yi ba. Dan Allah dan Annabi. Ku kuma ku kiyaye irin abubuwan nan haka kowa, saboda kaddara ce baka san taya taka za ta zo ba. Mukan iya komai yanzu jama'a akan kuɗi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye. Ita kuma da ta yi abin nan, Allah ya ƙara tsare wasu domin aikata irin wa'annan abubuwan. Ita kuma Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita. Ban yi kuma wannan bidiyon ba ne don in tozarta Hafsa ko in ci mutuncinta. A'a, na yi bidiyon nan saboda mutanen da suke ganin cewa na san wani abu da ya shafi rayuwa personal life ɗin Hafsa. Wallahi ban sani ba. Tsakanina da Hafsa rayuwa ce ta content creating ɗin da muke da kuma respect ɗin juna. Dan uku gama a bayan bidiyon da muke zaka san cewa ina respect ɗin Hafsa a matsayinta na wacce ta girme ni, ina ba ta respect ɗinta. Amma ibin wannan abun ba ni da alaƙa da rayuwar da Hafsa take yi. Ko in ga Hafsa a gari kaza, gari kaza, gari kaza, wallahi ba ni da alaƙa da wannan rayuwar da take. Saboda idan da ni ina da alaƙa, dole in na je gari kaza za ku ga na yi bidiyo, saboda ma'abocin posting bidiyo ne, kun sani. Za ku ga na yi posting, amma ni ban san komai ba. Dan Allah dan Annabi mutane ku yi haƙuri akan abin da ya faru. Ina mai ba 'yan uwanta haƙuri da mu duka a yi haƙuri dai, Allah ya sa mu dace. Na gode.